منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan Ramadan, hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekara ta 1441, wanda ya daidai da 12 ga watan Mai shekara ta 2020 miladiya. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a Suratun Nisa'i. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kada ku bayar da dukiyoyinku ga wawaye a masu ƙarancin hankali, wanda dukiyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muku ku zama masu tsayuwa a kansu, amma dai ku azurta su daga ciki, wato ku ba ciyar da su daga ciki, kuma ku tufatar da su, kuma ku faɗa masu magana mai daɗi. A nan wajen malamai wasu suka ce ana nufin sufaha dai waɗanda suke akwai amanar dukiyansu a hannun waliyansu, kuma suna da ƙarancin hankali, wanda yake ba su iya dabara kasuwanci ba su da wayau na iya fahimtar abin da zai zama mai amfani gare su ko mara amfani gare su. Wasu malamai kamar Sa'id ibn Jubair suka ce a'a, ana dai nufin dai shi marayan ne, an kira shi safe kawai a nan da suna ne, amma ba ana nufin shi safihi ba ne, ana nufin dai yana da ƙarancin hankali tun da yaro ne. Wallahu alam. Amma dai muhimmin abin da hukunci yake shine da maraya da shi safihi dukansu suna da wani nau'i na hajjar a kansu. Maraya saboda yaranta, Shi kuma safihi saboda ƙarancin hankali. Malamai suka ce a nan wajen Allah subhanahu wataala ya ce wala tutu sufaha amwalakum. A can wajen Allah subhanahu wataala ya ce wa atul yatama amwalahum. Wannan ma yana cikin abubuwan da suke nuna mana dukkan ta'abiri na Alƙur'ani mai girma. A lokacin da za a bayar, watan inda daf'i, lokacin da ya zama yanzu ba su kuɗin su za a yi, sai Allah subhanahu wata'ala ya kira kuɗin kuɗin su, wa atul yatama amwalahum. Yanzu ba su za ku yi abin su, sura ku ba su kuɗin su cikakke, sun riga sun kai munzalin a balaga, sun kai shekarun da rush, saboda haka za a ba su haƙƙin su ne yanzu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kira shi dukiyansu. Amma lokacin da yake hannunku, zamanal wisaya, lokacin da kuke yake ƙarƙashin wasiccinku, yake ƙarƙashin kulawanku, sai Allah subhanahu wataala ya kira shi amwalakum. Saboda mene? Saboda Allah yana son ku kula da wannan kuɗin kamar yadda kuke kulawa da naku kuma dukiyar. Duk a maslahan da kuke nema wa dukiyanku, da yadda kuke tunanin dukiyanku ya hauhawa, da yadda kuke son ku kiyaye shi, to ku kiyaye dukiyansu kamar haka. Sai aka kira shi dukiyanku a wannan marhala, domin wannan marhalan dukiyanku ne, domin yana cikin, kamar yadda muka ce, yana cikin hajj. Idan aka ce hajj, watan ya zama mutum yana da dukiya amma wani dalili ya sa ba za a ba shi daman amfana da wannan dukiyan ba. Galiban dalilan kala biyu ne, ko dai ya zama dalili ne na hana shi tasarrufi akan azza'id ala thuluth, watan abin da duk ya karu akan 1/3, shine kamar mara lafiyan da yake kwanciyar rashin lafiya, kamar hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas da muka sani, as-sulusu wa sulusu kathir, ba zai iya tasarrufi, watan ba zai iya wasiya da fiye da 1/3, ba zai iya tasarrufi da fiye da 1/3 dukiyansa ba. Haka ita ma matar aure a cikin take cikin ƙarƙashin mijinta, ba za ta tasarrufi da fiye da 1/3 babu yardan mai gidanta ba. To haka akwai nau'i kuma na hajjir, wanda shi kuma hajjir ne da ya fi wannan. Za a hana mutum tasarrufi a cikin dukiyan da yake nashi ne, ba zai yi tabarru, ba zai kyautar da wannan dukiyan, ba zai bayar da abin da ya wuce bukatan kut ba, watan ba zai ɗauka ya ba wani abin da ya fi bukatan shi na kut ba, ba ma zai yi wani siyayya wanda yake ba maslaha ne gare shi ba. Idan siyayyan maslaha ne gare shi, wasiyin shi zai ijra'insa, amma idan ba maslaha ne gare shi ba, wasiyinsa zai hajirinsa akan dukkan tasarruf ɗinsa. Wannan sun hada da yaro ƙarami, kaga har da maraya kenan kafin ya kai shekarun balaga, da mahaukaci, da safihi, da muflisi, mutumin da yana da kuɗi ana bin sa bashuka, yana da harkoki, kuma ya zo ya zama ba da kokobo a wannan yanayin. To kaga dole dukiyan abin da ya rage ko gidansa ko wani abu za a yi mashi hajjar a kai, ba zai yi tasarrufi a cikinsa ba. Haka kuma raƙiƙ, wato su dai biyar waɗannan duka su akwai hajjar na tasarruf da alal za'idi au bima zada alal qut a kansu, sabanin waɗancan guda biyun. To shi ma dai wannan safihi akwai, idan aka ce safi shine kamar yadda muka ce mutumin da baya da irin wayau na dabaran sarrafa kuɗi, ba zai iya sarrafa kuɗinsa ya juya shi ba, ana mashi wayo, ana yawan masa dabara a cikin dukiya. Ko da yake Imam Malik yayi akwai magana a cikin mazhabansa, ko da yake masabani ne na cikin mazhaba, sun saba da shi da Ibn Qasim a cikin mas'alar, wato shin safihi kafin a yi mashi hajjir ɗin nan yana da haƙƙin tasarrufi, tasarrufin da ya a cikin kuɗinsa za a ijazan wannan tasarrufin kamar kasuwancin da ya yi da sauransu, ko a'a ba za a ijaza ba. A Imam Malik a wajensa kafin hajjir za a ijazan duk tasarrufin da safihi yayi, sawa'un da maslahansa ko babu maslahansa a ciki. Sai dai Ibn Qasim ya saba da shi saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wani mutum wanda ya yanta bawansa kuma ya zama ba da komai sai wannan bawan, kuma yana da ƙarancin hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar mashi da bawan cikin zimmansa, ya hana yantarwa din saboda cutuwa ne gare shi kuma yana da ƙarancin hankali. Amma Abu Hanifa Nu'man ya saba da Imam Malik a nan, shi a ganin sa watan ba a ce ma mutum safihi a matukan ya kai shekara 25. Shi a wurinsa in dai mutum ya kai shekara 25, dalilinsa shine wai mutumin da ya kai shekara 25 ya kai ya zama kaka. Saboda zai yoyo kamar yadda muna yawan faɗi a irin tsakanin shekarun tsakanin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da mahaifinsa Amr ibn al-As shekara 11 ne kawai.
Saboda haka zai yi tsakanin uba da ɗaya ya zama shekara 11 ko 12 ko 13, shi ma tsakanin shi da wani ɗan nasa ya zama wannan adadin. Saboda haka ga a shekara 25 zai iya zama kaka. Shi kuma a ganin sa bayan da za a ce wa mutum a shekara 25 bai sami rushd ba, bai da hankali ba. Saboda haka shi a wajensa ba za a yi masa hajji ba gaba ɗaya mutlaƙan in ya kai wannan shekaru. Wannan dai za mu ci gaba da bayanin sa a yayin da za ta zo insha Allah. Wala tutu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, watan dukiyar da Allah subhanahu wataala ya sanya ku, ku ne masu tsayuwa akan wannan dukiyar. Warzuquhum fiha, amma ku ciyar da su, ku ba su abin da za su ci, waksuhum, ku tufatar da su, kada ku bar su cikin kazanta, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku gaya musu magana mai daɗi. Anan wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kada ku riƙa kiransu ba za a ba su kuɗin su ba saboda su safihai ne. Kaga har mutum yana cikin watan wanda ba ya da, ba zai gane me ake gaya masa ba, amma Allah subhanahu wataala ya hana ai mukhataba da shi da abin da zai zama akwai tajrihi, da abin da zai zama akwai cutarwa a cikin kalmomi. A zaɓi kalma mai kyau. Shi Allah subhanahu wataala, kalma mai kyau haƙƙin Allah ne akan bawa. Wannan yana cikin abin da mutane da yawa suke kuskura fahimtansa. Shi magana da kalma mai kyau ba ciniki ba ne da idan wani ya gaya maka magana mai kyau kai kuma ka gaya masa mai kyau, in ya gaya maka mara daɗi kai kuma ka gaya masa mara daɗi. Faɗin magana mai kyau haƙƙin Allah ne akan ka, Allah ne ya fardanta maka ka faɗi magana mai kyau, sawa'un mutum ya gaya maka mai kyau ko ya gaya maka mummuna. Bal idan ma ya gaya maka mummunan, lokacin ne Allah subhanahu wataala ya ce ba da mai kyau yake son ka mayar masa ba, a'a, da mafi kyau yake so ka mayar masa a wannan yanayin. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. Saboda haka dai a kullum mutum ya san cewa shi faɗin magana mai kyau sadaka ce, kuma faɗin magana mai kyau imtisali ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai wani wata minna ce kake yi wa mutum ba, a'a, biyayya ne ga umarnin Allah tsakaninka da Allah. Ba wai in mutum ya gaya maka magana mai daɗi ka gaya masa mai daɗi, ya gaya maka mara daɗi ka gaya masa mara daɗi, to shi kuma ina rabon Allah a ciki? Kawai kuna rayuwar ku ce ta duniya yadda kowane mutum ma, sawa'un mu'mini ko ba mu'mini ba, zai yi, amma ba zai zama da rabon Allah, watan an yi dan Allah ba, sai lokacin da mutum ya gaya maka mai kyau ka gaya masa mai kyau, ya gaya maka mara kyau ka gaya masa mai kyau, ka zama idfa billati hiya ahsan kenan, watan kai kayi dan Allah ba tare da lura da shi me ya faɗa maka ba, kai abin da kake faɗa masa. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ka ku gaya masu magana mai daɗi. In sun zo neman dukiyansu, cewa kun riƙe masu dukiya, kun hana su dukiyansu, ai nasu ne, ku ba su abin su, ku lalshalashe su, ku gaya musu magana mai daɗi, ku faɗa musu abin da zai kwantar da hankalinsu, haka har zuwa lokacin da za su isa lokacin da za a ba su kuɗin su. Wabtalul yatama. Na'am.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. الله سبحانه وتعالى يقول وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح, ku gwada watan marayu har idan suka kai shekarun aure. Fa in anastum minhum rushdan, idan kuka fahimci cewa sun yi hankali, Sun isa, sun nuna, sun sami cikakken hankali, fadfa'u ilaihim amwalahum, to ku ba su dukiyoyinsu. Wala takuluha israfan wa bidaran an yakbaru, kada kuma ku riƙa cin masu wannan dukiyar nasu watan da almubazzaranci, ko a'a kuna gaggawa ku karar da kuɗin kafin su girma, don kar su girma su sami dukiyansu. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif, wanda yake a cikin ku mai arziki ne, to ya kame hannunsa daga taɓa dukiyar marayu, watan dan kowane dalili ya zama mai kamewa. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, idan ya zama mutum daga cikin ku mai kula da marayan nan matalauci ne, yana cikin hali na buƙata, to zai iya ci daga cikin wannan dukiyan, amma ya ci da kula, watan daidai gwargwadon abin da ya zama mashi dole yake buƙata. Fa idza dafatum ilaihim amwalahum fa ashidu alaihim, idan kuma za ku ba su dukiyansu, kun zo ba su kuɗinsu, to ku sa shaida. Wa kafa billahi hasiba, Allah subhanahu wa ta'ala shine maishin a dukkan bayi, kuma wanda yake babban mai shaida akan dukkan abin da kuke aikatawa. Wato wannan ayan an ce ta sauka akan Thabit ibn Rafa'a da baffansa lokacin da ya so ya riƙe gadonsa, magana dai mai tsawo a wajen malaman asbabu nuzul. Wato abin da dai ake nema shine idan aka zo wato maraya, dukiyar maraya yana hannun mutum, to ya riƙa tadribin wannan maraya, ya riƙa training ɗinsa, ya training ta hanyar misali ya riƙa ba saka kuɗin kaɗan kaɗan a hannunsa, a kar a ɗauki kuɗi da gaba ɗaya da yawa a bashi. Idan kasuwanci ne ake so ya shiga, a ɗan riƙa bashi da kaɗan kaɗan, ana ganin ya zai kasance. Kila kafin a bashi ma a koya masa kasuwancin tukuna, a tabbatar ya iya gudanar da wannan dukiyan kafin a danka dukiyan a hannunsa. Hatta idza balagun nikaha, a nan kamar yadda malamai gaba ɗaya suka ijma'i shine yaran su isa shekarun bulugh. Shekarun bulugh kuma mun sani a bulugh asalinsa alamomi ne. Idan wannan alamomin da kowa dai ya sani suka samu a tare da namiji, sawa'un namiji ko mace, shikenan balagan nikaha. Idan kuma alamomin ba samu ba, to shine sai a amfani da shekaru. To anan ne malamai suka yi saɓani, wasu ce 15, wasu ce 17, wasu ce 18, wato shekara na ƙarshe wanda idan waɗannan alamomin duka ba su bayyana ba har ya kai wannan shekarun, to balagan nikaha kenan, ya kai shekarun bulo. A ƙa'ida idan ɗa ya kai wannan shekarun, to ya fita daga watan ciyarwa da kulawa na tilas na mahaifinsa, ya zama babu tilascin kulawa da shi a kan mahaifinsa. Ko da yake wannan matsala ce wacce zai yuyu tunda ba gwargwadon zamani ne. Wato a zamanin magabata, kamar yadda muke yawan faɗi, ɗan adam yana dogara ne da hannunsa wajen dukkan ayyukansa. To tun da yana dogara da hannu ne, akwai shekarun da in ya kai na ƙarfi, to shi kenan zai iya zuwa ya dako ya sana'a, zai iya dako ya ci abinci, zai iya faskare ya ci abinci, zai iya kowane sana'a ya ci abinci. Amma kafin nan, to wajibin mahaifinsa ne ya ciyar da shi. Nan wajen akwai wata nukta muhimmiya wanda yake yanzu maudu'i ne da ake ta tattaunawa, maganan almajirai da bara da sauransu da yadda za a magance shi. Kamar yadda kullum muna faɗi, almajirai yara ƙanana, yaro ƙarami kafin shekarun balaga, wajibin mahaifinsa ne ya ciyar da shi. Wajibinsa ne, dole a tilasta shi. Ba mahaifi ba da kowane uzuri da zai ki ciyar da yaro kafin ya kai shekarun balaga. Wannan wajibinsa ne. In ma za a karɓa da ƙarfi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Hindu umurni ta ɗauka daga dukiyar mai gidanta don ta ciyar da 'ya'yanta, wannan shari'a ya yarda da shi. Matukan akwai hali, ko yaya gwargwadon abin da yake da shi dole ne ya bashi. Ba wani uzuri da zai hana mahaifi ya bai wa ɗansa abinci a wannan shekarun kafin ya kai shekarun balaga. Idan ya kai shekarun balaga kuma, to a baraganan yaron shine zai tashi ya je ya nemi abin da zai yi da sauransu. To amma yanzu mun sami kanmu kama a ƙasanmu, da yawa daga iyaye mafi yawansu akwai rashin kulansu, watan sakaci, rashin damuwa. Wannan ba wai iyayen da 'ya'yansu ke tafiya bara ba ne kawai, ko ke tafiya neman karatun Alƙur'ani.
tare da shi su bara. Kusan za a iya cewa kaso mai girma na iyaye matalauta a ƙasanmu, ba zan iya amfani da percentage ba, amma dai kaso ne mai girma, ba abin da suke yi na ciyar da 'ya'yansu. Saboda haka ko dai iyayen yaran mata su san yadda za su yi dabaran da za su yi yaran su sami abin da za su ci, ko kuma yaran su fita gari a wannan shekarun, duk abin da ya samu, ko dai su kansu su baran, su ma yaran gari ne, iyayensu na nan suna tare da su, amma su fita gari su ma su kama bara don su sami abin da za su ci, ko su kama ƙananan sana'o'i. Don haka yaran da ake gani a gari suna bara, kila wanda suke makaranta aka kawo su daga wani gari ba su wuce rabin wannan adadin ba. Kila rabi ko fiye da rabi yaran gari ne saboda tsananin talauci. Shi kuma tsananin talaucin nan dalilai ne mabambanta. Dalilai ne mabambanta, amma mafi bayyanan dalili shine rashin tsayuwan jagororin da Allah ya ɗaura musu amanan al'umma, rashin tashin su su yi wajibinsu shine mafi girman dalilin da ya sanya al'umma cikin wannan ƙangin talauci. Ko da yake ba shi kaɗai ba ne, da dalilai da yawa. Ƙasashenmu dama a ƙasashe ne al'umma masu yawa, akwai talauci, akwai koma bayan ilimi a wajen iya mutanen su kansu yadda za su tashi su ma kansu abin da ya kamata, da jahilcin fahimtar cewa ai kawai a yi ta aure ana ta haihuwa, wannan kawai tanaka huta kasaru fa inni wa tanaka huta nasalu fa inni mukathirun ko mubahin bikum al-umama yawmal qiyama. Sai suka ɗauka kawai yawa ne, irin yawan karmami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. Duka wannan kurakuran suna nan, amma su kansu in aka koma za a ga cewa rashin ilimi ne dalilin su. To gefen waɗannan, sai kamar yadda muka ce, mafi girma shine wajibin hukumomi. Idan suka tashi suka yi wajibinsu, suka kai kayan more rayuwa karkara, ɗan taimakon noma da ake ba talakawa ya isa hannun talakawan, an nuna masu yadda za su amfana da shi, ilimi an kai masu makarantun nan ƙauyukansu, sun zama za su iya isa zuwa wajen da za su nemi ilimi a kusa da inda suke, da makamantan dai duka waɗannan. Idan suka same shi, to in suka ɗauki ɗansu suka kai shi wani gari, suka ce ya je ya nemi ilimi a wani waje ya bara, to lallai sun cancanci a kama su a kulle ma, idan za a kama su a kulle a hukunci a kansu, domin ba su yi wajibinsu ba. Dole ne su ba wannan ɗan abin da zai ci. To amma ba su da wannan abin da zai ci. Kuma kamar yadda na ce, ba wai wanda suke karkara ba ne kawai, har da dama daga wanda suke biranen ma a irin wannan yanayin. Abin sha'awa da da yawa ba su mai da hankali zuwa gare shi ba, mafi yawan masu tasowa daga karkara ma su zo suna ƙanana suna barace-barace, suna don su ci abinci da sauran, saboda iyayensu ba su da shi, malamansu kuma ba za su iya ba su dukkan abin da suke buƙata ba. Mafi yawansu da sun kai wannan shekarun balaga, ta idza balagun nikaha, da sun kai wannan shekarun zaka samu su ne masu acaɓa a gari, su ne masu yankan farce, su ne masu baro, ɗaukan baro suna sana'a, su ne masu tallan ƙananan abubuwa na sana'o'i, su ne mafi yawan ƙananan sana'o'i da ake yi. Za ka samu ƙila 80% ko ƙila fiye ma da 80% masu yin su sun zo ne asali karatun Alƙur'ani, saboda sun sami tarbiyya mai kyau a wajen malaminsu. Da suka kai shekarun dogara da kansu, sai malam ya ce, to yanzu ba za ku ɗauki kwano ku je ku ce za ku roƙi kowa ba, da rauni ne yasa har za ku je ku yi bara, amma yanzu tun da kuna da ƙarfi, to ku yi sana'a don ku riƙe kanku. Za ka samu mafi yawan masu sana'o'i su ne a lokacin da 'yan uwansu wanda ba su zo wannan irin yanayin sun sami irin wannan tarbiyyar a hannun malamai ba, za ka samu suna can a karkara, su ne 'yan daban siyasa, su ne 'yan banga, su ne mashaya, wasu su ma sun faɗa harkan kidnapping da sauran munanan ƙazantattun ayyuka. Da yawa daga waɗanda suke waɗannan abubuwan, in ka same su, za ka samu ba su san ko Fatiha ba za su iya karantawa ba, don ba su sami irin wannan tarbiyyar da waɗancan almajiran da aka yi tarbiyyansu suka zama masu sana'a daga baya ba. Saboda haka, kamar yadda muke faɗi ko da yaushe dai, ciyar da yaro wajibin mahaifinsa ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa, amma shi ma mahaifin nan yana da shi ma waɗansu wanda shi ma akwai haƙoƙinsa a hannunsu. To kowa dole ya ada'in nashi wajibin maimakon nuna yatsa da zargi. Kowa ya tashi da wajibinsa, shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurni da shi. Hatta idza balagun nikaha, idan suka kai shekarun aure, shine wannan shekarun balaga, fa in anastum minhum rushdan, idan kuka ga a wannan shekarun sun sami hankali, suna da hankali, suna da fahimta, za su iya tasarrufi da dukiyansu, To fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su kuɗin su. A nan wajen gaskiya, wato kamar yadda na fara faɗi, a zamanin baya mafi yawan mujtama'at yawanci mutane da hannu ake aiki. So da an kai shekaran balaga mutum zai iya yin wani abu. Amma yanzu mafi yawan yaran bariki, yaran da suka tashi a tsarin boko da sauransu, zaka samu yaro bai zama mu'ahal ba, bai kai watan wannan fa in anastum minhum rushdan ba, sai ya gama tertiary institution, wanda kuma akalla ana gama tertiary institution daga shekara 20 da wani abu. Saboda haka zamu iya cewa kila, Allahu a'lam, ni ban isa yin ijtihadi cikin wannan matsalan ba, amma kila malamai za su iya cewa to daga yanzu wajabcin ciyar da ɗa akan mahaifinsa ba zai ɗauke ba sai yaro ya gama wannan tertiary institution ɗin, dan yanzu da ƙwaƙwalwa ake neman abinci galiban, ba da hannu ba. To tunda da ƙwaƙwalwa ne, to kwakwalwan nan ba ta zama ta kai shekarun da za a ahala ta dan ta nema wa kanta sai ta kai waɗannan shekarun. Da haka dai in ta kai, kamar yadda Ibn Abbas shi ya fassara rushdu ɗin nan akan ya zama mutum yana da watan shiriya, yana da tarbiyya, yana da halaye mai kyau, sannan kuma zai iya hankalin shi na da kyau, yana tunani mai kyau, sannan kuma yana iya kiyaye kuɗi. Wasu sun ƙara da addini, ya zama mai addini, ya zama mai hankali, ya zama kuma zai iya juya kuɗi. To amma Abu Hanifa gaskiya ya saba da duk malamai a cikin wannan matsalan, yana ganin cewa ko da yaron ya fi kowa fasikanci da fajirci a duniya, in dai ya kai wannan shekarun, wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan, a wajen shi in dai ya kai shekara 25 kamar yadda muka faɗi a baya, shi kenan ya zama rashid, ba dalilin da za a ci gaba da mashi hajar, dole ne a bashi dukiyansa kowane iri, ko da zai je a rana ɗaya ya karar da dukiyar a wajen lalata da fasadi ne, ba ruwan kowa, a bashi. Shi yasa ma aka ce a sa shaida. Amma wajen Imam Malik gaskiya bai tafi tare da wannan fahimtar ba, kuma fahimtar Imam Malik ta fi asali, saboda yana cewa ai Allah subhanahu wataala sharaɗi biyu ya sa, ba sharaɗin shekaru kaɗai ba. Allah subhanahu wataala ya sa sharaɗin shekaru da sharaɗin hankali, saboda haka wa shari'a, saboda haka sai waɗannan sharuɗan sun haɗu. Ko da ko zai kai shekara 50 ne, in dai bai sami rushdu ba, yana can yana gawaya, yana tambele, yana shiririta, yana abubuwan yara, to har yanzu bai kai rushdu ba, don haka ba za a bashi dukiyansa ba har sai ya kai wannan shekaru. Fa in anastum minhum rushdan, saboda Allah ya ce fa in anastum, ba idan balagu din kawai, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyoyinsu. Anan kaga Allah subhanahu wataala ya kira abin dukiya ne saboda lokacin dafu ne. Wala takuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kada ku ci riƙa cin wannan kuɗin kafin su kai shekarun girma ɗin, ku dinga amfani da kuɗin babu tsari, babu tausayi, ba adalci, saboda ku ƙarar musu da kuɗinsu. Malamai sun yi saɓani akan halaccin wato shi waliyi mai kula da ko mai kula da shi wannan mara yatim, menene hukuncin ya ci wani abu daga cikin wannan kuɗin. Wasu malamai suka tafi akan cewa zai iya ci gwargwadon abin da zai saddin ramak ɗinsa, watan idan ya zama yana cikin talauci bayan da zai kama, man kana ganiyan falaysa man kana fakiran falya akul bil ma'ruf, gwargwadon abin da zai ci ya saddin ramak ɗinsa, kuma ya zama ya suturta tufafinsa, al'auransa, to gwargwadon wannan zai iya ci daga cikin wannan dukiyar. Wasu malamai suka ce a'a, gaskiya ko wannan ɗin ba zai ci ba sai dai bashi. Da haka so a wurinsu wannan cin da shari'a ta ce a yi sai dai ya ci da matsayin bashi. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi zai iya ci kamar shanu ne misali dukiya, kuma shanun nan suna fitar da nono, to ba laifi ya amfana da nonon wannan shanu. Nono ba wani abu ne, abu ne da dama Balarabe ya saba ma yana manufin makwabta da sauransu, ba komai. Haka ko kaman a ce dawaki ne da sauransu, zai je wani unguwa ko jaki zai hau wannan abin hawa, watan ko wani abu dai wanda yake amfani da shi ba zai rage kimarsa ba, to irin wannan zai iya amfana da shi. Malamai dai gaba ɗaya sun yi saɓani a cikin wannan, amma dai ta haƙiƙul ƙauli a ciki shine bai halatta a ci wannan dukiyan na maraya ba. Bal wasu malamai suna ganin ta kowace hanya ma bai halatta a ci ba, sai dai idan ranta zai iya rubuta, saboda Allah subhanahu wataala ya gaya mana wala takulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan zuwa ƙarshe. Dan haka kaga ashe bai halatta Duk wani hanyar cin kuɗin wani da ba naka ba, matukan ba a ɗayan waɗannan hanyoyin da shari'a ta ambata ba ne, to bai halatta ba, don haka ba za a yi ba. Ko da yake malamai sun tafi akan wa man kana ganiyan falyasta'fi wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, suka ce abin da ake nufi idan ya zama matalauci ne ƙwarai, ba ya da yanda zai yi, to ba laifi ya ujra a cikin hidiman yaron, ya ce to shikenan, a wannan yaron da nake riƙe da shi zan riƙa ɗaukan naira kaza ladan kulawa da shi duk wata, a yarjejeniya da sauran da sultan da sauran al'umma, kuma ya zama wannan wani abu ne, shine falyakul bil ma'ruf ne, ya zama abu ne wanda ba a tsawwala ba, an tausaya, an kula da haƙƙin wanda ba mai kare haƙƙinsa in ba Allah ba, shine maraya, sai ya ɗauka ya ci. Zai yi a ce, ah, to ya za a yi tunda haka ne, shi talaka ne, a je wajen mai kuɗi kawai ya raine shi mana. To Allah subhanahu wata'ala baya son ya rasar wa talaka shi ma da rabo a cikin kula da maraya, domin da dama daga talakawa sun fi kuma samun daman ba yaro nagartaccen tarbiyya. Ma'ana samun dama na ce, sun fi samun dama. Da dama daga masu attajirai sun shagala da dukiyansu, shagalansu da dukiyansu ya sa ba su da lokacin komawa da hankalinsu zuwa ga wannan marayun da ke ƙarƙashin, har 'ya'yan da suka haifa ma da yawa suna rasa lokacinsu, balle marayan da ke ƙarƙashinsu. Wannan yana sa ba dole ya sami kulan da zai samu na janibin tarbiyya idan a ƙarƙashin talaka yake ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sa ko mai kuɗi ko talaka, wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Fa idza dafatum ilaihim amwalahum fashidu alaihim. Idan za ku ba su wannan kuɗin, ku shaida, saboda galiban in yaro yana tasowa ya san dukiyarsa na hannun wane, zaka ga a unguwa da gari ana ta ƙananan maganganu. Duk wanda yake riƙe da marayu da sauransu, in dai marayun Allah ya sa an bar masu gado, za a ga mutane in riga ya sa sabuwa za a ce ai kila cikin kuɗin marayun can ne, in mota aka gan shi da ita za a ce na marayu ne. Shi ma marayan mutane za su nemi su haɗa shi faɗa da wannan mai kula da shi ɗin, su nuna masa ai kuɗin ka yake ci, ai kuɗin babanku ne da ya bar maku, a ɓata zumunci, a shiga tsakanin maraya mai tasowa da danginsa, a nuna cewa sun cuce shi ko sun ci kuɗinsa da sauran wannan. Shine ya ce to idan za ka ba su wannan kuɗin nasu, to ku kira shaidu don kowa ya san abin da aka ba ku lokacin da aka ɗaura maku kula da su shine gashi yanzu kuke dawo da shi. Na dai yi bayani kasancewan dukiya a yanzu ba irin dukiya a wancan lokacin ba ne, dukiya ne da yake faɗi, dukiyan takarda, saboda haka ba zai yiwu ya zama shine za a aje a amfani da Arkam ɗin shi ba. Akwai wata ka'ida muhimmiya a cikin wannan matsalan wanda ko da yake ba a cikin nan take ba, amma dai a nan ɗin ma ba laifi a amfani da ita, a amfana da ita, ka'idan sulusi. Wato malamai suka ce idan aka karɓi dukiya kamar rance, sai karɓi rance a wajen mutum da naira, sai nairan nan tana devaluing, tana faɗi, darajanta yana karyewa, sai ya karye da yawa, har karyewan misali ka karɓi rancen nan naira tana daidai da naira 150 misali, shine dala 1. Sai ka zo biya lokacin ya koma naira 300, shine dala 1. To kaga ta karye da rabin darajanta. To a nan tunda ta karye da rabin daraja, sai malamai suka ce to in za a biya ba da figa za a biya ba, da kima za a biya, saboda karyewan yayi yawa. Da abin da aka rasa bai wuce sulusi ba, yana cikin hududun sulus, to babu laifi, shikenan za a kalli, za a yafe wannan, ba za a damu da shi ba. Amma matukan ya wuce sulus, to a sulusu kasir, dan haka za a kalli kima ne, sai a ce to wancan kuɗin da ka karɓa a wancan lokacin ga abin da zai iya yi, yanzu kuma ga abin da zai iya yi, don haka ga abin da za ka biya. Wallahu alam. Muhimmi dai shi ma dukiyar maraya, kamar yadda muka bayani a baya, za a kula masa da shi ta yadda ba za a bar shi ya zama kawai Arqam ala warak, baya da wani daraja ba. An rasu an bar mashi naira 500 a 1978, ya taso ya girma, za a bashi kuɗinsa a 2005 ko 10 misali, a ɗauki naira 500 a bashi. Kaga wannan kwata-kwata ba adalci ba ne, an dai bashi Arkam kawai, amma ba su ne wannan kuɗin ba, dan abin da wancan 500 za ta iya yi ba shine wannan 500 za ta yi ba. Ya zama ba a riƙe musu da ma'aruf ɗin da Allah subhanahu wataala ya umarni ba. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidan.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, maza suna da rabo a cikin abin da a iyaye mahaifansu suka bari, haka kuma ko makusantansu suka bari. Haka mata ma suna da rabo a cikin abin da iyayensu suka bari ko makusantansu suka bari. A sawa'un wannan abin yana da yawa ko wannan abin kaɗan ne. Nasiban mafruda, wannan rabo ne wanda yake Allah subhanahu wataala ya rubuta shi, ya tabbatar da shi, dole ne a baiwa kowa rabonsa. A wannan ayan an ce ta sauka akan Aus ibn Thabit al-Ansari, ya rasu ya bar matansa da ‘ya'ya ƙanana, sai wasu abna amamihi ko wani Ibnu ammihi ya so ya sai tsara akan dukiyansa, ya ce ai ya za a ba mace wacce kawai ba ta da wani rabo, ba ta wahala ba, ba ta da kaso a cikin wahalan da aka yi don tara wannan kuɗin. Haka yara ƙanana da ba su ba da gudunmuwa, ba su gwagwarmaya, ba su ba da taimako ba wajen yadda aka yi aka tara kuɗin, yara mata ba su je yaƙi ba sun samo ganima, ba su gwagwarmaya sun taya baba kasuwanci ba, ya za a ba su kuɗi? Su dangi da suka wahala tare da shi su ne suke da rabo. Ta je ta kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita iyalinsa, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan. Duk da dai malamai akwai maganganu da yawa akan sababin nuzul din, to amma dai wannan ɗaya daga ciki ne kuma wanda ake ganin kamar mafi inganci. Muhimmi dai, Larabawa a jahiliya sun kasance akwai masu irin wannan al'ada, ba su baiwa mata da yara ƙanana rabo daga cikin gado, musamman idan yaran mata ne, suna ganin ya za a yi a ba su gado. Shi yasa ake cewa wanda kaji yana zargin wani yanayi da sauransu, to bai san inda aka fito ba ne. Da mutanen da suke zargin addinin musulunci akan haƙoƙin mata da sauransu, lokaci ya riga ya ƙure mana, insha Allah gobe za mu sami lokacin kila wannan bayanin gwargwado. Da sun san asalin inda aka fito, sun san wa idal mau'udatu su'ilat, sun san irin wannan yanda ake hana mace gado, sun san mu'amalar da ake yi da mace, to da kila sun gane matukan girma. Balle kuma babu in ma da za a ce da a ce da abin faɗi a kan addinin musulunci, sai dai a ce ya ɗaukaka mace, ya ɗaura ta fiye da namiji ma, ba wai addinin musulunci ya danna haƙƙin mace ba. Domin addinin musulunci, muna yawan faɗa shi, wato ba wai kawai addinin musulunci sanya mace, ko da zaka ji ana cewa arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ai ana nufin masu wahala da tsayuwa da aiki ne, su kuma mata suna zaune suna hutawa. Addinin musuluncin da ya sanya mace ko da maganinta da za ta sha, in ta sha magani ta je asibiti, ya halatta wa a shari'a ta yadda mata ta baiwa namiji bil ɗin wannan maganin, ta ce to je ka biya. Tana yarinya har zuwa lokacin da za ta yi aure, ko shekara nawa za ta kai kafin ta yi aure, wajibin mahaifinta, saɓanin wancan na namiji da ya kai shekarun balaga shikenan ya zama ba ya zama wajibin mahaifinsa ya ɗauki nauyin rayuwansa ba. Amma ita mace ko shekara nawa za ta kai a gidan mahaifinta, wajibinsa ne ya waffara mata komai na bukatunta na rayuwa. Daga ran da ta taka ɗakin miji kuma, to shikenan ya zama wajibin mijinta ya waffara mata komai na rayuwa, duk abin da take buƙata dole ya mata. Idan ma da za ta yi da aljihunsa, ta bashi bashi ne. Haka kuma idan ta tsufa aka kaddara mijin ya rasu ya batta da 'ya'ya, to wajibin ɗanta ne, haƙƙinta ba zai taɓa sauka a kan ɗanta ta kowace fuska ba. Na taɓa faɗi cewa misali zakka, a haƙƙin ɗa zai sauka kamar yadda muka gani gashi in ya kai shekarun har za a iya kai bashi, aka bashi zakka. Amma uwa da matar da ake aure, ko da yake mata ma akwai inda za a yi falsafa a faɗi wasu maganganu, amma dai akalla uwa dai ita ce haƙƙinta mafi girma, wanda babu hanyar da ciyar da mahaifiya da ɗaukan ɗawainiyanta zai sauka a kan ɗa ta kowace fuska. Har mahaifi akwai yanda za a yi haƙƙin mahaifi ya zama bai zama dole akan ɗansa ba. Idan ya zama kamar yadda muna yawan bayani, misali mahaifin yana auren iyali mata fiye da ɗaya bayan mahaifiyar wannan shi ɗan. Kaga a ciyar da mahaifa sauran iyalin wannan mahaifin ba wajibi ba ne, banda ciyar da mahaifinsa da mahaifiyarsa, ko banda ciyar da shi da iyali ɗaya da za ta affafa shi, sauran ba wajibi ba ne. Amma ita mahaifiya babu hanyar da za a juya a ce ɗaukan nauyin mahaifiya ya sauka a kan ɗa. Saboda haka ita rayuwanta gaba ɗaya cikin gata ne tun daga haihuwanta har komawanta zuwa ga Allah. Insha Allah za mu bar wannan ayan saboda lokaci ya riske mu, za mu tashi gobe daga wannan ayan dai lil rijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji. Za mu bar abin da muka yarragu na lokaci domin tambayo. Na.
Na'am, akramakumullah, wannan yana tambaya ya ce menene matsayin mace wacce ta tsinci kanta a hali na tafiya, aka tsaya a yi sallah amma ba ruwan da za a yi tsarki na istinja'i, ya halasta ta bar sallar nan har sai an je inda za a sami ruwa?
Na gane. To ai kamar yadda ka sani dai gaskiya ne malamai sun tafi akan saboda yanayin sun yi faɗi, ka san akwai abubuwa da ma'lumatul asbab, watan hukunce-hukunce wanda za a ce shine kamar a ce maƙulatul ma'ana kenan. An ce ba za a yi kaza ba saboda sanin hukuncin. Misali an ce mace ba za ta yi istijmari ba ne saboda shi dutse ba zai iya tsarkake a mabal ɗinta ba. Saɓanin namiji dutse zai iya tsarkake mabal ɗin shi. To amma tunda kila za a iya samun tishu, to kaga tishu zai iya tsarkake mabal ɗinta kenan, sai ya zama makwafin dutse, sai ya zama istijmari gare ta, duk da asali babu istijmari a cikinta. A magabata, kamar yadda mun san maganar sa Ibn Musayyab yana cewa mata su ne suke tsarki da ruwa saboda su ba su saba ba a lokacin, galiban abin da suka fi shine istijmar din saboda rashin ruwan da kuma dai tabi'an kowanne halittansa. To a nan sai ta, ina ganin inda tishu ko wani abu za ta iya tsaftace jikinta da shi, sai ta yi taimama ta yi ibadanta saboda rashin ruwa. Amma dai magabata abin da suka tafi a kai shine istijmari ba zai ijza'in ta ba, amma dalilin rashin ijza'in saboda ba zai iya tsarkake mabal ɗin nata ba ne kamar yadda muka faɗa. Na.
Akramakumullah, wannan kuma yana tambaya ya ce menene bayanin hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ulama ummati ka anbiya bani Isra'il?
Gaskiya ban san shi ba, ban san shi ba wannan hadisin. Mun dai san shi kawai a matsayin maganan magabata, amma ban san wani isnadi gare shi cewa hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am, wannan kuma yana tambaya ya ce mene hukuncin wanda yake supplying na kaban inabi zuwa ga kamfanoni da suke yin giya? Shin ya halatta wannan a shari'a?
Bai halatta ba ko kaɗan, haramun ne, shi ma sharik ne cikin zunubi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadisin Abu Dawud da Tirmidhi, la'ana Allahu fil khamri asharatan, ko la'ana Allahu fil khamri sharibaha, asiraha wa mu'tasiraha wa saqiyaha wa jalibaha wa mushtariha wal mushtarat lahu. Haka duk wani wanda yake da hannu a cikin sana'anta giya Allah ya la'ance shi. Saboda haka shi ma da yake kawo inabi don kamfanin giya ya shiga cikin wannan la'antar. Mai kai dawa kamfanin giya don ayi giya ya shiga cikin wannan la'antar. Duk mai kai mai ba da gudunmuwa cikin sana'anta giya ya shiga cikin wannan la'anar na Allah. Allah ya kare mu. Na.
Su kenan tambaya.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين, وصل على سيدنا محمد في الآخرين, وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.